Masaurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za a ji cewa shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na nan daram tsakanin Amurka da Iran duk da ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ƙasashen biyu. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Ingila ya nuna manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun sha kaye sosai. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce la'akari da cewa 'yan Najeriya sun gamsu da salon mulkin Tinubu wanda ta sake tsayarwa takara a zaɓe mai zuwa, babu buƙatar ma ta tantance shi.
Jam'iyya ta duba irin rawar da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taka da kuma irin yadda yake aiwatar da manufofi na jam'iyya, inda jam'iyyar ta tafa masa ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da salon mulkinsa.
To a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar na tsokaci kan wasu shirye-shirye na ƙarfafa hada-hadar kuɗi da zamanantar da ɓangaren kuɗin don jama'a su fi cin moriya.
Wannan zaman banza da wani ƙwace da wani bandanci da yake yawa a ƙasa, duka wannan abubuwan za su rage.
Mace wa in tana ga sana'arta tana buƙatotinta da yawa wanda za a yi har ta taimaka ma danginta.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsin Juma'a wanda a cikinsa za ku ji cewa shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta na nan daram duk da ɗauki ba daɗi da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ruwa na Iran da kuma Amurka a mashigar Hormuz. Sakamakon farko-farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a Ingila ya nuna manyan jam'iyyun ƙasar, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun sha kaye sosai. A Najeriya can a jihar Kano jam'iyyar APC ta kafa kwamitin sasanta 'ya'yanta da suka kufula wajen fitar da 'yan takara na majalisun tarayya da kuma jiha.
Ita uwar jam'iyya ta yi yunkurin neman yadda za a samu a rarraso kan waɗanda suke ganin cewa ba musu daidai ba a kuma lallashe su. Akwai wanda za ga shi mai neman ba shi ne abin ji ba, magoya bayansa.
Rahotanni na nuna cewa matsalar Real Madrid ta kai intaha inda aka baiwa hamata iska Tchouameni ya yi wa Valverde mahangurba har aka garzaya da ɗan ƙasar ta yi riga asibiti.
Akwai rashin daidaito tsakanin su 'yan wasan. Abin da za mu zuba ido mu gani zai faru a kakar wasa mai zuwa shine wasu 'yan wasan za su tafi, sai a yi tankaɗe da rairaya. Sannan kuma za a kawo koci wanda yake yana da manyan shekaru.
To za ji wannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Zan fara da labaran duniya tukuna.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an samu tashin farashin mai a yau Juma'a bayan da Amurka da Iran suka yi musayar wuta a mashigar Hormuz. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na fuskantar barazanar tsigewa. A Najeriya babbar kotun tarayya ta Abuja ta ɗage shari'ar da Nafi'u Bala Gombe ya shigar inda yake kalubalantar shugabancin jam'iyyar ADC.
Mu dai wannan abin ya zo muna bazata don su ne ke ƙara kuma su ne ke son a yi ƙara da gaugawa, sai gashi kuma yanzu an dawo suna ƙasa da gwiwa ga shari'a.
Har yau a Najeriya rahotanni na cewa ana ci gaba da samun karuwa hare-haren Boko Haram a wasu yankunan jihar Borno.
Asalin abin da ya faru, mutane sun fito sun je sarin itace, sun je sarin itacen, sai dai Boko Haram suka fito a wurin, sai dai aka kashe ma mutanen, wayansu sun yi daji, wayansu aka kashe su.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na farko na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zangon, za ku ji cewa saɓanin da ake samu tsakanin jagororin Iran na zama babbar barazana ga cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. A Najeriya kuwa, marasa lafiya ne da ke zuwa asibitoci suka nuna damuwa kan yadda ake zargin suke zargin ma'aikatan jinya da nuna musu tsangwama. A Ghana, gwamnati ce ke nema a fara hukunta waɗanda ke cin zarafin mata kafin ba su guraben ayyukan yi. A jamhuriyar Nijar, masu otal da gidajen abinci na kokawa kan rashin kwastomomi baki daga ƙasashen ƙetare da ma yadda matsin tattalin arziki ke shafar su. Waɗannan da masu batutuwan za su zo bayan na gabatar da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugaba Trump na Amurka ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran na nan daram bayan da ɓangarorin biyu suka yi musayar wuta a mashigin Hormuz. Rasha da Ukraine na nuna wa juna ɗan yatsa kan rashin mutunta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Chadi ta sanya dokar ta ɓaci a yankin da Boko Haram ko kuma rikicin Boko Haram ke kamari.
Ma sauraro, sannunku da jimirin kasancewa da zango na biyu na sashen Hausa na DW, wanda a cikin muka muku tanadin ƙayatattun rahotanni da shirye-shirye. Inda za ku ji cewa Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da kwaskware dokar zaɓen ƙasar wadda ta hana shigar da ƙararraki barkatai a kotuna da dama da 'yan siyasa ke amfani da ita wajen haifar da rudani. A ɓangaren tsaro kuma, za ku ji cewa an shiga fargaba a yankin tafkin Chadi bayan bullar rahoton kwararar 'yan Boko Haram da ISWAP zuwa Najeriya bayan matakin Chadi na rufe iyakokinta.
Chadi ta riga ta rufe iyakanta da Najeriya, tana ta farmakin 'yan Boko Haram ɗin, kuma su kuma sai shigowa suke yi Najeriya. Mutanen hankalin su ya tashi matuƙa, yanzu zirga-zirga kuma ya tsaya cak.
Yanzu kaya baya shigo Chadi, daga Chadi kuma baya shigo Najeriya.
Wannan rufe iyakoki da ƙasar Chadi ta yi ya shafi al'amuranmu na yau da gobe.
To za ku ji yadda a jamhuriyar Nijar kafofin yaɗa labarai masu zaman kansu ke kokawa da rashin samun kuɗin shiga wanda ya samu asali a dalilin juyin mulkin da sojoji suka yi har ma suka dakatar da shirye-shirye. Wasu kenan daga cikin rahotannin da muka yi muku tanadi, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Muntaka Ahiwa. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW labarun duniya.
Kotun soja a Najeriya za ta yi zama domin hukunta waɗanda ake zargi da yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Tinubu. Faransa ta fara wani sabon yunkuri na kyautata alaƙa da Afirka bayan matsaloli da aka fuskanta a baya. Mali ta ce ba za ta tattauna da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ba bayan wasu sabbin hare-hare.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a, barkanmu da wannan maraice da fatan kun wuni lafiya, sannan ku da kasancewa da zango na uku kuma na ƙarshe daga nan sashen Hausa na DW daga birnin Bonn a tarayyar Jamus. To a cikin shirin za ku cewa da alama tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya fara sansanin sake neman takarar shugabancin ƙasar bayan wani gangamin dawo-dawo da aka fara yi masa. Za ku je da rikicin cikin gida jami'ar APC mai mulkin Najeriya ke ƙara fito a fili sakamakon yadda ake gudanar da zaɓen fitar da gwani domin shiga takarar zaɓen baɗi. Ɗazu-ɗazun nan ne wakilin DW Hausa na birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, Gazali Abdou Tasawa, ya shaƙi iskar 'yanci bayan sakinsa daga gidan yarin birnin Yamai sakamakon belin da ya samu bayan kama shi da gwamnatin mulkin soji ta yi. Wasu kenan daga cikin rahotannin da muka muku tanadi. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, zan fara da labaran duniya tare da Muntaka Ahiwa.
DW labarun duniya.
Amurka da Iran sun yi musayar hare-hare a mashigin ruwa na Hormuz. Saudiya ta hana Amurka amfani da sansanoni da masararin samaniyarta a kan rikicin da ya shafi Iran. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi bayani akan haɗarin sabuwar cutar hanta virus da ta bulla a baya-bayan nan.
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa al'ummomin yankin tafkin Chadi sun shiga yanayi na fargaba da rashin tabbas bayan da ƙasar Chadi ta sanar da rufe iyakokinta saboda tsanantar har-haren Boko Haram. Kotun tsarin mulki a Afirka ta Kudu ta buƙaci a dawo da matakan tsige shugaban ƙasar bisa zargin badakalar maƙudan kuɗaɗe. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta sanar da bankaɗo haramtattun magunguna da darajar su ta kai sama da dala miliyan 15 a cikin ƙasashe 90. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran.